Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsayuwar Wata wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Musabaka ta farko da aka yi da ita a cikin makarantar a matsayin gwaji, tun tashin farko ta zamo ta uku a cikin masu karatun hizifi 60. Dariya take yi mata cike da farin ciki baki har kunne. Ta ce, Allah sarki Maryamu, yanzu wannan kyautar taki ce, kin zamo ta uku a yau, to wata rana ke ce zaki zo ta ɗaya da yardar Allah. Ke dai ki ƙara himma da ƙwazo kin ji, mu kuma zuba wa sarautar Allah idanu mu sha kallo. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ta ƙare maganar tare ɗaga hannuwanta biyu sama ta shafa a fuskarta. Daren ranar murna bata bar Maryama ta yi baccin kirki ba, domin duk sanda ta juya sai ta ji sautin kiran sunanta a lokacin da aka ce ita ce ta zo ta uku. Maryama ta ƙara samun matsayi a zuciyar wasu malaman waɗanda tsantsar tausayinta yasa suke ƙoƙarin nuna mata ƙauna a zahiri. Ita ma hakan ya ƙara mata ƙaimi wajen kaifafa ƙwaƙwalwarta cike da fatan ta ƙara wa manta gudu zuwa matakin da ya fi na uku wata rana. Wannan nasara da ta fara yi ta janyo mata masoya a makarantar, yayin da ta ƙara mata ƙarfin ƙiyayya a zukatan ire-iren su Aisha da take ji tamkar su watsa mata fetur su ƙone, domin ta mutu gaba ɗaya ko za su huta da takaicin ganinta, wanda duk lokacin da suka hango ta sai sun tuno kashedin da suka yi mata, amma ta ƙi ji sai ta jera kafaɗinta da su. Hakan ne ya ɗarsa musu tunanin tarar daga domin su amayo abin da ke cikin ransu dangane da ita. Suka ce, ki daina rawar kai don kina ganin malamai suna kara kaina a kanki, domin mun ga Habiba ma wacce kaf faɗin makarantar nan babu kamar ta balle a kamo kafarta, amma yau ko maganar ta ba a yi saboda ta bar makarantar nan, balle a yi zancen ƙwazonta. Don haka ke ma ɗin inda akuyar gaba ta sha ruwa a can zaki sha, saboda baki isa ki zo cikin makarantar mu ki same mu ba, sannan kuma ki ce mu zaki nuna wa fi'ili da kisisina. Ko ki kama kanki da ruwan sanyi ko kuma mu mu kama miki shi da ruwan zafi. Murmushi kawai ta yi musu dukkanin su babu digon tsoron sa a ranta, sannan ta ce da su, ta Allah ba ta ku ba Aisha, dan ni ajiyar Allah ce, kowa ya ja da ni sai yayi ƙasa. Ban taɓa jin haushin kowa ba a rayuwata, balle hasadarsa ta kama ƙirjina ta samu mazauni. Kuma da kuke yi ina fatan Allah ya shirye ku gaba ɗaya. Dukan da suka rufe ta da shi yasa dole ta haɗiye sauran magana take ƙoƙarin fitowa daga bakinta. Sai da suka yi mata lilis sannan wasu mutane suka hankalta da su suka ƙwace ta a hannunsu, saboda kan hanyarta ta zuwa gida ne cikin kwararo suka yi mata tarko. Kuka take yi sosai lokacin da wani makocin inna ya yi mata rakiya zuwa gida. Gudun su ƙara biyo ta su yi mata wani dukan a banza, amma tana kaiwa ƙofar gidan ta yi jarumta tsaye da kukanta saboda gudun ta ɗaga wa inna hankali a banza, domin ta tsani abin da duk zai jangwalo faɗan inna. Cikin gidan ta shige tana goge hawaye bayan ɗan rakiyar ya ce ta yi masa sallama da ita. Sababi inna ta fara yi tun kafin ta ji abin da aka yi mata take kuka. Maryama tana faɗa mata saƙon mutumin da ke son ganin ta a waje, ta shige ɗaki ta barta da tambayoyin da take jera mata. Inna ta fige mayafinta tana kumfar baki ta fice. Kallon banza ta fara yi wa mutumin kafin ta ce, yau kuma Garbati akan marainiyar Allah zaka huce haushin dukan da Jummai take yi maka? Murmushi ya fara yi kafin ya ce, yau ba ni aka daka ba inna, ni ma taimakon yar lelanki na yi akan taron dangin da ɗaliban Darul Qur'an suka yi mata, suka narka mata ɗan banzan duka tamkar ana casar dawa. Inna lillahi, yanzu Garbati da bakinka kake faɗa min an yi mata ɗan banzan duka kamar ana casar dawa? To ba waɗanda suka yi mata aika-aikar ba, har kai da ka kawo min labarin hukuma sai ta shiga tsakaninmu da kai. Domin yanayin maganarka ya nuna jin daɗin abin da aka yi mata a zahiri. To wallahi ta Allah ba taku ba, kuma duk bala'in ku sai kun bar yarinyar nan tunda ba ku kuka halicce ta ba. Garbati ya juya da nufin shigewa gidansa, saboda ganin zaburar da inna take yi tamkar ta kai masa duka, domin ya san ƙaramin aikinta ne ta koma tsine masa albarka da yi masa bankaɗe-bankaɗe akan sirrin gidansa da kalar zaman da yake yi da matarsa. Ta ce, mai tsoron ta mutu aishi yake maho Garbati, ina kuma zaka je bayan baka faɗa min 'yan gidan uban wane ne suka yi mata casar dawar ba? To inna, tsayuwar me zan yi? Tun tashin farko kin fara yi min tone-tone, ki je ki tambaye ta ai, ita ta san waɗanda ta ja suka jibge ta. Amma wallahi Garbati ka ji kunyar duniya da ta lahira. Idan Jummai ta fi ƙarfinka, su ma yaran ba za ka iya zagewa ka da ke su ba, to wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
Tunda har ka kasa rama mata duka a hannun ƙananan yara, gobe idan Jummai ta tashi karya maka haƙorinka, ka shigo gidan nan da niyyar na cece ka, domin a radin Allah sai na damƙa mata kai hannu da hannu ta lallasa ka, tunda kai zuciyar mata Allah ya yi maka, ka koma mace ita kuma ta koma mijin. Bai ce da ita kanzil ba, ya shige gidansa, amma duk da haka bata bar shi ba, sai ta ƙarasa masa zancen da cewa Allah wadaran naka ya lalace, Jummai tana faɗin miƙo min shi, kai kuma kana faɗin an ƙi a miƙo ni. Sai inna Allah ya bar mana ke. Abinda wani matashi ya faɗa kenan a lokacin da take ƙoƙarin komawa gida, saboda mutanen unguwar har sun fara cika ƙofar gidan suna kallonta da sauraron rikicin nasu, saboda masifar Inna Delu kaf faɗin unguwar da kewayenta babu wanda bai san da halinta ba, domin duk ranar da aka taɓa ta sai kowa ya gaji da mitarta. Maryamu, Maryamu, fito ki faɗa min ƴaƴan uban waye a garin nan suka da keki. Maryama ta fito daga ɗaki tana goge hawaye da gefen hijabinta tana zuƙe majina. Inna ta isa gabanta idanta akan ta tace, kada ki ji shayin komai, ki faɗa min. Dole ne hukuma ta bi miki haƙƙinki, saboda wallahi ba zan bari su da keki su ci balis ba. Wajibi ne sai an rama miki dukan da suka yi miki, ko da zan rasa zanin ɗaurawa a garin nan. Inna ki ƙyale su, idan muka je makaranta gobe zan faɗa wa Malam Rabi'u, shi ya san gidansu duka. To idan haka ne ɗauko waya ta ki kira man shi, tunda muna da lambar da za mu same shi. Ta ƙare magana tare da shimfiɗa tabarmar kabarta ta zauna tana taunar goro, idanta akan Maryama har malam ya ɗauki kiran da take yi masa. Ta yi hanzarin miƙa mata wayar daidai lokacin da yake faɗin hello. Babu sallama ba gaisuwa inna ta ce, yaran makarantar ku sun kama min Maryamu sun yi mata dukan kawo wuƙa, ko ku ɗauki mataki a kansu ko kuma ta daina zuwa makarantar gaba ɗaya kowa ya huta. Amma wallahi muddin ba a rama mata dukan da suka yi mata ba, hukuma ce za ta raba ni da ku har iyayen yaran duka. Ya ce kwantar da hankalinki inna, abin duka bai kai can ba, idan ta san su gobe a gabanta za a yanke musu hukunci daidai da laifinsu. Ya laifi kam, don wallahi ba zan bari a cuci marainiyar Allah ba. Daga haka ta kashe wayar ba ta saurari haƙurin da yake bata ba. Wannan ranar zar faɗa inna ta dinga yi har ta kwana tana mitar dukan da yaran nan suka yi wa Maryamu, tare da haushin Garbati da yake yin fata-fata da yaran tun kafin ya kawo mata labari. Da safe kafar ta kafar Maryama suka je makarantar, a gabanta aka fito da su Aisha aka zane su, sannan aka gindaya musu dokar ko kallon banza suka sake yi mata har ta kawo ƙararsu. Iya bakin zaman da suka ci a makarantar ya ƙare. Inna ta tafi tana tsine wasu Aisha tare da barazanar hukuma za ta raba ta da dukkan wanda ya sake cin zarafin Maryama a cikin makaranta. Tun daga lokacin ta samu salama ga kowa a cikin makarantar, domin abin da aka yi wasu Aisha a gaban assembly ya sa tsageru suka shiga taitayinsu kuma suka daina zuwar mata a hagunce. Sannan darasin da Malam Rabi'u yake yi mata a wasu lokutan yana mamakin baiwa irin tata, saɓanin wasu ɗaliban da ake faɗa musu suna tatata sai an sha wuya kafin su riƙe. Karatu ya ƙara goge Maryama, ta cire tsoro ta cillar gefe saboda hasken Alƙur'anin da ke haskaka ƙirjinta. Zaƙin muryarta ya sa mutane da dama suna kwaɗayin sauraron karatunta. Tana da shekara 15 a duniya, ƙofofin nasara suka fara buɗe mata domin ƙananun musabaƙan da aka je da ita sai dai ta zo ta biyu ko ta uku kafin zuwa babbar musabaka ta jiha, wanda suka tsayi kai da fata domin yi mata tarba ta musamman. Tana cikin ɗaliban da za su wakilci jiharta domin a fafata tsakanin jihohin da ke cikin arewacin Najeriya. Daren ranar da za a yi gasar, Maryama da Inna suna tsakar gida kwance, Mani ya shigo gidan, ya samu wuri ya zauna yana sauraron hirarsu. Bai ce da su komai ba, illa abincinsa da yake ci yana latsa waya, saboda tuni ya daina shiga shirgin Maryama saboda tsira da farin cikinsa da Inna take ƙoƙarin fusga a duk lokacin da ya taɓo ɓangaren Maryama, domin rufe idanuwan da take yi ta wanke shi tas da soso da sabulu. Shi yasa ya gwammaci share su baki ɗaya akan ya tanka su kan wani abin ta juya masa fassara. Bayan ya ƙare cin abincin ya kawar da kwanon yana ƙoƙarin miƙewa, Inna tace da shi, kana jin muna zancen musabakar da Maryama za ta yi gobe amma baka ce da mu komai ba. Sai da ya wanke hannunsa ya kuskure bakinsa sannan ya ce, na ce wani abu kuma ki ce na yi mata baƙar fata? Ta ce idan addu'ar nasara ce ka yi mata ka san ba zan ce komai ba, dan shi fata na gari lamiri ne. Ya ce to inna Allah ya bata nasara. Ya ƙare maganar yana yar dariya, to amin Manu ko kaifa. Daga haka ya fice gidan ya bar su suna ci gaba da hirar gasar. Asubar fari mummunan mafarkin da Maryama ta yi ya sa ta farka a firgice tana zara idanu, jikinta a mace ta yi sallar tare da bitar karatunta. Karfe 8 na safe ta yi sallama da Inna za ta fice daga gidan, har ta yi gaba ta kira ta ta dawo. Idanta a kanta ta ce, ni kan Maryama Wai me ke damun ki ne? Na fahimci tun tashin ki ba kya wata walwala kamar yadda kika saba. Tace babu komai inna, yanayin jikin nawa ne kawai babu kuzari. To dan Allah ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allahu ke ce zaki lashe kambun wannan gasa. Banda jikin tsufa irin nawa. Ai da na je an yi komai a gabana saboda bana so kina sarewa. Insha Allahu nasara ta ki ce Maryamu. Kada ki damu inna, zan yi ta hango ki cikin taron mutanen da suka halarta domin da kin tuno ni a ranki ni ce nake ɗaga miki hannu. Dariya suka yi dukkaninsu sannan ta fice cikin shigar kayan makarantar da suka ƙara dunkule ta cikin ƙasa. Ko da ta isa makarantar kowa ya halarta, ita kaɗai ake jira su tafi. Cikin doguwar mota aka kwashe su, su da ɗaliban da za su yi karatun, har da malaman da za su raka su, domin mallakin makarantar ce, tana ɗauke da sunan Darul Qur'an wata Hafiz a gefe da gefen motar. Muslim Foundation suka nufa, inda a can ne za a buga gasar, wacce ta haɗa jihohin Najeriya gaba ɗaya, kuma ta ƙunshi manyan mutane iri-iri, tun daga kan malaman da ake ji da su a cikin ƙasar, ƙusoshin gwamnati, har zuwa sarakuna da wasu masu manyan matsayi a cikin jihohi daban-daban a faɗin Najeriya. Taro ya kai taro, ta ko'ina ɗan adam ne, babu masaka tsinke tsakanin mata, maza, yara da manya. Lokacin da suka fito daga mota, Maryamu dururu cewa ta so ta yi, saboda yadda ƙirjinta ya faɗi. Ya ɗora da dakan lugudan uku-uku har sai ta dafe saitin zuciyarta. Jiki babu kuzari ta bi ayarinsu suka isa inda aka tanadar musu suka zazzauna. Zuciyarta cike da tunanin yadda za ta iya fitowa cikin miliyoyin jama'an da ta gani ta yi karatu. Saboda sauran gasan da suke zuwa ko rabin taron ba a yi. Shi yasa idonta ya buɗe da ganin mutum ɗaya yana koma mata mutum hurhuɗu. A lokacin da aka fara gasar zuciyarta ta nutsu sosai saboda sauraron karatun da take yi. Ta ƙara shigewa cikin kujerar take kai, ta yi lif ko motsin kirki ba ta yi. Har aka gama da matakin ƙasa, lokacin Allah ya yi aka ba da sanarwar hutun ɗan lokaci domin a yi sallah a ci abinci kafin a dawo. Cikin ayarinsu suka nufi wurin da aka keɓe musu domin su yi sallah su ci abinci kamar yadda aka buƙata. Abin mamaki tunda suka fito dandazon taron ta ji ƙirjinta yana bugawa saboda wani mutum da ta hango ya ƙura mata ido ko ƙyaftawa baya yi. Duk lokacin ta saci kallonsa sai ta hango ita yake kallo. Lokacin da take alwala ta hango ya nufo inda take gadan-gadan, hannunsa duka biyun a cikin aljihunsa. Jikinta yana rawa, ta hattama wanke kafar da ta rage kafin ya iso ta bar wurin da sassarfa. Ta shige cikin mutane, Tirsiyai yana waige-waigen gefe da gefensa kafin shi ma ya bar wurin cike da jin haushin ta kuɓuce wa tarkonsa. Leƙensa ta dinga yi har ya ɓace wa idanuwanta, sannan ta koma inda za ta yi sallah zuciyarta cike da tunanin abin da zai yi idan ya zo wurinta. Domin bata san shi ba, amma yanayin da ta hango akan fuskarsa tamkar akwai abin da yake son sanar da ita ko kuma yake buƙata a gurinta. Har suka gama cin abinci suka koma filin taron bata daina tunanin mutumin nan ba, kuma har lokacin bata sake hango mai kama da shi ba ballantana shi. Gasa ta ci gaba da gudana har aka dawo matakin sama da ɓangaren izifi 60, wato inda ake so ta gwada bajintarta domin baje kolin basirar da Allah ya yi mata. Kira tabbacin za ta fitar da makarantar su kunya. Maryama Tahir shine sautin kiran da mai gabatar da gasar ya yi mata cikin abin ƙara sautin murya. Ƙirjinta ne ya ƙara faɗuwa, jikinta ya hau tsuma domin kiran da yake yi mata cikin ɗaga murya, hakan ya sa gaba ɗaya ta dururuce. A haka ta miƙe, ƙafafuwanta suna harharɗewa, ta isa inda ake buƙatar ganinta. Kujerar da aka tanadar wa 'yan takara ta zauna a kai. Ƙirjinta yana lugudan tara-tara, sai dai sanadin bayyanar ta a tsakiyar filin ya sa nan take surutu ya ɓarke a tsakanin mutane, cike da mamakin ganin yadda kalar halittarta take. Cikin ɗaga murya mai gabatarwa ya sanarwar a saurara ya kai sau uku, sannan wurin ya yi tsit, mutane suka dinga juya zancen a cikin zuciyoyinsu, cike da zaƙuwar su ji irin karatun da za ta yi, domin tawayar da Allah ya yi wa halittarta ya sa wasu suke ganin kamar ba za ta taɓuka abin arziki ba. Malamin da ke jawa 'yan takara aya ya fara tambayar ta cikin harshen Larabci. Maryam Tahir, daga wace makaranta kika fito? Darul Qur'an wa Tahfiz. Ta ba shi amsa muryar ta na rawa. Ya sake jefo mata tambayar daga ina zuwa ina, daga Bakara zuwa Nasi. Masha Allah, abin da ya faɗa kenan ya gyara zamansa tare da yin ta'awizi. Sannan ya datso mata farkon suratul Baqara. Maryam ta yi shiru na ɗan lokaci tana daidaita nutsuwarta, zuciyarta cike da tunanin Inna Delu da irin shawarwarin da ta bata idan ta zo karatu. Kanta ta dukar sanin ta saita bututun magana a daidai bakinta. Ta rufe idanuwanta kamar yadda Inna Delu ta ce ta yi.
Ta fara ta'awizi da basmala, sannan ta dinga kwararo karatu cikin zazzakar muryarta mai tsima zuciyar dukkan wanda ya saurara. Nan take wurin ya karaɗe da kabbara, kafin a yi tsit ana sauraron sautin karatunta da ke fitowa taryan-taryan cikin bututun magana. Duk lokacin da ta kai aya ko ta tsaya ta huta, sai wurin ya ɗauki kabbara tamkar ya tsage saboda tsananin daɗin karatunta da kalar sautin muryarta da ke ƙara ƙawata karatun. Duk ayar da aka ja mata sai ta dire ta babu gargada, har ta kammala karatun babu inda aka yi mata gyara. Ko da aka zo ɓangaren tajwidi, cikin sa'a ta kawo su dalla-dalla, sai wuri ɗaya ne da ta kakare. Sai da aka tuna mata farko sannan ta ƙarasa gaba ɗaya. Lokacin da ta yi sadakallahu azim, wurin ya ƙara hautsinewa da kabbara tare da surutan mutane, waɗanda ta burge kuma suka dinga yaban ƙwazon da ta nuna. Har ta bar wurin zuwa inda ta taso ba a daina jinjinawa ƙoƙarinta ba. Kanta a duƙe ta dinga goge ƙwallar ta kasa tsayuwa a cikin idanuwanta sai ta sako saman fuskarta. Ƙarshe dunƙulewa ta yi a cikin kujera tana rero kukanta tamkar wacce aka yi wa duka. Malam Rabi'u yana hankalce da ita, ya iso wurinta cikin sauri ya ja ta suka fito cikin taron mutane. Gorar ruwa ya fara bata ya ce ta sha, sannan ya dinga yabawa ƙoƙarin da ta yi. Cikin siyasa ya dinga bata baki da nuna mata ta gode wa Allah, saboda ya yi mata baiwar da ba kowa ne ya samu irinta ba. Ya umarce ta da ta wanke fuskarta idan ta gama ta koma mazauninta domin su yi jiran sakamako idan an kammala tattara bayanan da ya ga ana yi tsakanin alƙalan gasan da mahukuntanta. Ta ɗaga masa kai alamun gamsuwa da umarninsa, sannan ya bar wurin. Lokacin ne kuma ta fara wanke fuskarta da ruwan gorar da ya bata. Lokacin da aka gama tattara makin 'yan takara tun daga matakin ƙasa har zuwa sama, wuri ya nutsu, kowa yana dakon jin sakamakon da za a fitar. Yayin da 'yan takara da malamansu hannuwansu yake gaba cikinsu ya ɗori ruwa saboda kalolin tashin hankalin irin sakamakon da za a ce sun samu. Amma zuciyar Malam Rabi'u fes take saboda jikinsa ya bashi da wuya idan ba Maryama ce za ta lashe gasan nan ba. Domin shi kansa da yake koya mata karatun, kaifin basirarta ba ƙaramin tsoro yake bashi ba. Daga matakin ƙasa aka fara kiran waɗanda suka samu nasarar zama na ɗaya har zuwa na uku. Ana ta miƙa musu kyautar su, mutane suna kabbara tare da waɗanda suka samu nasarar hayewa murna, har aka zo kan matakin tsakiya da ƙarshe, inda aka kira na uku da na huɗu a matakin hizifi 60 kafin a gangaro zuzuta wacce ta lashe gasar gaba ɗaya a matsayin gwarzuwar shekara. Maryam Tahir daga makarantar Darul Qur'an ita ce gwarzuwar shekara a matakin hizifi 60 da ƙira'ar Hafs, wacce makinta ya zarce na kowane ɗan takara da ya buga wannan gasar ta musabaka. Malama Maryam Tahir, ki matso kusa, ana buƙatar ganinki. Maryam Tahir daga makarantar Darul Qur'an wata Hafiz, kina ina? Kwaratin kiran sunanta da ake yi kenan, hakan ya sa kowa ƙara buɗe ido domin a ga ta inda za ta bullo cikin dandazon taron mutane. Sai dai duk wannan kiran da ake yi mata babu ita babu alamunta kamar yadda aka buƙata domin ta karɓi kyautarta. Tun ana tsammanin fitowarta har abin ya koma tambayar juna inda ta shige. Malam Rabiu da sauran malaman da suka zo tare da ɗalibansu duka suka bazama neman ta cikin dubban jama'a lungu da saƙo. Wurin yayi tsit, kowa da kalar tunanin da yake yi akan ina take kuma ina ta shiga. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, domin kuwa babu inda ba a duba ba a cikin filin taron lungu da saƙo, amma ba a ga Maryama ba. Gaba ɗaya wurin ya ruɗe da zancen ta ɓace ba a ganta ba. Malam Rabi'u ji yake yi tamkar ya ɗora hannu a kai ya zunduma ihu saboda tsabar fargaba da tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki. Ganin da gaske ba a ganta a wurin ba, ya fiddo wayarsa ya kira Inna Delo. Sai da ya saita kansa sannan ya tambaye ta, Maryama ta dawo gida ne? Salati ta fara yi sannan ta ce da shi bata dawo ba. A ruɗe ta fara jefo masa tambayoyin da suka sa ya katse kiran babu shiri, ba tare da ya yi mata bayanin abin da yake faruwa ba. Me ya samu Maryamu? Ina ta je ne? Bayan na ji karatunta a cikin rediyo. Kansa ya dafa cikin sauri ya nufi tsakiyar filin saboda ana buƙatar ganin ɗaya daga cikin malamanta domin karɓar mata kyautar kafin a gama taya su neman inda take. Mai gabatarwa ya yi sanarwar malamin Maryama zai karɓar mata kyautarta a madadinta tunda ba a ganta ba. Kuma wasu mutanen sun matsa a tashi gudun kar a shiga haƙƙinsu. Kyauta ta farko wacce ta samu a matsayinta na gwarzuwar wannan gasa zunzurutun kuɗi ne har ₦1 miliyan da firiza sabuwa dal a cikin kwalinta da keken ɗinki domin ta yi sana'a. Sai wasu daga cikin littattafan addini waɗanda ake da tabbacin za su ƙara kaifafa basirarta a nan gaba sanadinsu. Sai kyauta ta biyu Wacce ta fito daga hannun wakilin gwamna tare da wasu jigajigan baƙin da aka gayyato kuma suka halarci wannan babban taron na musabaka. Sannan wasu daga ciki sun nemi a ɓoye sunayensu da niyyar Allah ya ba su ladan a sirrance kamar yadda za a sirranta su. Kabbarar da ake yi ne ta sa mai gabatarwa ya ɗan tsahirta, sannan ya ɗora da cewa Maryam Tahir ta samu kujerar Makka daga hannun Alhaji Zakaru Runtau. Aka ɗauki ihu da kabbara, wakilin gwamna ya karɓi abin magana ya yi bayani akan cewa gwamnati ta ɗauki nauyin karatunta, ta kammala karatunta a Najeriya kuma ta tafi jami'ar Sudan. Sai kayan ɗaki sukutum a duk lokacin da za ta yi aure. Nan ma aka ɗauki wata sabuwar kabbara yayin da muryar wasu daga cikin taron take faɗin, "Maryamu kin tako arziki. Dama ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido." Mai gabatarwa ya karɓi bututun magana ya ce, daga hannun Alhaji Aminu akwai ₦150,000 wanda ya bayar kyauta zuwa gwarzuwar shekara Maryam Tahir. Sannan akwai wasu da suka nemi a sakaye sunansu sun bayar da 200,000, sai mutum ɗaya da ya bayar da 50,000. Idan aka haɗa jimillar kuɗin da ta samu kimanin ₦1,400,000 kamar yadda muka faɗa a farko. Sannan akwai wasu alƙawarurruka da aka yi mata wanda daga baya idan sun zo hannunmu za a neme ta a damƙa mata su a hannunta. Nan aka shiga tafi da ihu, daga haka taro ya tashi bayan an damƙa wa Malam Rabi'u kyaututtukan duka a hannunsa, ya yi godiya a matsayin gwarzuwa Maryam Tahir. Sannan waɗanda suka shirya gasar suka nemi keɓancewa da shi domin jin ba a san inda Maryam ta tafi. Kai tsaye ya yi musu bayanin ba a ganta ba kuma ba a san inda ta je ba don ba ta koma gidansu ba. Suka tsayu akan za a watsa neman ta cikin kafafen sadarwa cike da jimami domin a daki ƙarfe tun da zafinsa kafin ya huce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.